Assalamu alaikum. Bayan an shafe awa kusan 22 zuwa 23 wajen tattaunawar sulhu tsakanin wato ƙasar Amurka da ƙasar Iran a ƙasar Pakistan, a inda aka tattauna akan wato sulhu, a inda za a samu matsaya akan abubuwa da suke faruwa tsakanin wannan ƙasashe, inda wato aka shafe wannan awoyi ana tattauna amma ba a cimma matsaya ba daga ƙarshe, a inda wato mun sani ya ita Pakistan ta yi bakin iya ƙoƙarinta inda ta tabbatar da wannan wato tattauna sulhun ya faru, kuma a inda ta miƙa ƙasarta, babban birnin ta, aka yi wani tattaunawa, a inda aka shafe wani awoyi ana tattaunawa. Duk da an tattauna akan wasu abubuwa daban-daban, amma wato kuma an fahimci juna a wannan ɓangarorin, amma akwai ɓangare guda uku wanda wato abubuwa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, inda ba a samu matsaya ba, a inda wato aka tashi wato ba a cimma wata matsaya ba akan wannan tattaunawa da aka yi, wanda ke mun sani an daɗe ana wannan tattaunawa akan waɗannan abubuwa. Misali, akwai wato abubuwa guda uku, su ne: akwai batu na nukiliya, akwai kuma batu na wato mashigin ruwa na Hormuz, akwai kuma batu na ita ƙasar Lebanon. A inda batun nukiliya, mun riga mun sani matsayin Iran, ta daɗe tana faɗin cewa ita ba so take ta makamin nukiliya ba, sai dai makamashi na nukiliya wanda zai riƙa wato za ta riƙa amfani da shi wajen generating wato wutar lantarki da kuma engineering da kuma abubuwa na medical na asibiti da sauransu. A inda ita kuma Amurka ba ta yadda da wannan magana ba, take cewa to ai ta bunƙasa nukiliya, uranium ɗinta zuwa kaso 60, wanda ya nuna kenan ta doshi wato a haddasa makamin nukiliya, wanda yake mun sani daga wato kaso 60 ɗin nan zuwa abu kaɗan za a ƙara ya zama nuclear bomb. A inda Amurka ta buƙaci a wannan tattaunawa a ƙasar Iran ta miƙa mata waɗannan uranium ɗin da aka bunƙasa su zuwa 60%, wanda yake suna da nauyin kilogram kusan 490, a inda Iran ta ce ba za ta miƙa ba, amma za ta rage ƙarfinsu zuwa kusan 0%, za ta ɗan wani percentage na wannan electricity da sauransu. A inda Iran, America ta ce a lambaran sai dai a miƙa mata wannan wato makamin wato uranium ɗin da aka bunƙasa su zuwa 60% ɗin. Kar ku manta ƙasar Rasha ta ce ita idan an tsima maciya za ta iya karɓar su ta ajiye, kamar da ta taɓa karɓa a 2015 ta ajiye a wannan lokaci, da dai bata maida ma Iran da su ba. To wannan abu da yake faruwa kenan ta ɓangaren nukiliya, a inda Iran ta ce ita ba za ta miƙa wannan uranium ɗin ba, ita kuma America ta ce a miƙa, amma batu wai na rage ƙarfin su, wannan ba a samu matsala a nan ba. Duk sun Iran ta yarda za ta rage ƙarfin, a America ta kawai da aka samu matsala wajen miƙa wannan uranium ɗin. Sannan akwai issue na mashigin ruwan Hormuz, inda su Iran suka ce so a mashigin ruwa na Hormuz suna so su mallake shi da ita da su da ƙasar Oman, wanda yake ba sai an biya su wani diya ba, za su yi amfani da kuɗin da za su riƙa samu ta wannan mashigin ruwan Hormuz don su bunƙasa ƙasarsu da kuma ɓarna da aka yi masu, wanda yake shi ne suka ce to ita America ta ce a ita kuma batu nan batun shigar Hormuz ba ta yadda Iran ta mallaki wurin ba, kuma ta yadda a riƙa cajin kuɗi ba, sai dai a bari a riƙa wucewa free. A inda Iran ta nace ta ce a'a, ita ma bata yadda haka ba, sai dai a bar mata za ta riƙa cajin kuɗi da ita da ƙasar Oman, tunda su suka mallaki wurin, su suke kusa da wurin. A nan ma an samu wato turjiya ta wannan ɓangare. Ta wajen nukiliya, mika uranium, an samu turjiya. Ta wajen mashigin ruwan Hormuz an samu turjiya. Da aka zo ɓangaren Lebanon, wato Hezbollah kenan, kun riga kun sani ita Iran ita take ɗaukan nauyin wato Hezbollah, ba wai Lebanon din gaba ɗaya. Ita Lebanon ɗin ƙasa ce, Hezbollah kuma ƙungiya ce wanda ita Iran take ɗaukan nauyin su ta wajen wato gwagwarmaya na yaƙi da ƙwato 'yanci da sauransu, da kuma wato proxy ɗinta. Proxy ma'ana ƙasar da za ta taimaka maka a lokacin da kai maka shiga wani matsala, kai maka taimaka mata, ko kuma ƙungiya. To wannan abin da ke faruwa ta Lebanon yanzu, kun san akwai shugaban ƙasar Lebanon, Joseph Aoun, wanda ke Kirista ne. Akwai kuma prime minister na Lebanon, wato Nawaz Sharif, wanda yake kuma Sunni Muslim ne, wanda yake shi kuma akwai speaker na Lebanon, shi kuma wato ɗan Shi'a ne. To haka suke wannan abu na kamar yadda Iraki take, su ma haka suke. To wanda yake su dama su ɓangaren su, shi shugaban ƙasa da prime minister, dama su ba za su so a wato 'yan Hezbollah ba, saboda wato ƙungiya ne na 'yan Shi'a. Sannan su shi prime minister Sunni ne na Lebanon, shi kuma shugaban ƙasa Krista ne na Lebanon, sai da speaker shi ne ɗan Shi'a, wanda yake kuma suna zargin ita Iran tana amfani da su ne saboda nata biyan buƙata, so ba za su so su goya ma Hezbollah baya ba da sauransu. To wannan haka shine matsalar da ke Iran ta ce a'a, A bar kada a kawo batun tsagaita wuta a sa Lebanon a ciki, kuma a sa Hezbollah a ciki, kuma a ƙyale su, wanda ke su Israel so suke a disarming, wato a karɓe bindigogi a hannun Hezbollah. Sannan su ma shugaban ƙasar Lebanon ɗin da prime minister na Lebanon ɗin so suke a karɓe wato makamai a hannun Hezbollah. Ya kamata mutane su fahimci wannan. So wannan abu da ya faru kenan, wanda ke wannan abubuwa uku su suka haddasa rashin cimma matsaya a wannan abu da ke na cewa akwai sauran abubuwa. Misali, akwai ɓangaren wato takunkumi, inda Amurka ta yadda za ta ɗage takunkumi ma Iran gaba ɗaya, amma fa sai a yi waɗancan abubuwa. Sannan akwai ɓangaren kuɗi da aka riƙe wa ƙasar Iran, wanda iyakatar kaɗai tana riƙe musu da kuɗi dala biliyan 6, wanda ita Iran ta nemi a saka musu. Still Amurka ta ce in ta biya waɗancan buƙatu za a saka musu kuɗinsu, kuma za a ɗaga musu takunkumi. To wannan kun ga duk sai za a koma wannan abubuwa uku da na gaya muku wanda su suka haddasa: batun nukiliya na uranium su handing over, batun mashigin su Hormuz su janye su bari, ba zancen caji, ba zancen mallaki, sannan batu na Hezbollah. Wannan magana tsakanin Israel da Lebanon ba sa cikin wannan tattaunawa da za a yi na Iran da America. Abin da America suka ce, kuma Iran suka ce a'a. Saboda me? Saboda ta ya za a yi, misali, su Hezbollah sun taimaka muku na lokacin da ku yaƙi, kuma ku zo za ku wani yarjejeniya ku basu a baya? Su kansu Hezbollah din za su ga abin ya zama babbar kwai. Mun taimaka muku na yaƙi, kuma kun zo sulhu ko an fitar da mu. Shi yasa Iran ta shiga cikin wani hali na lalle lalle sai an sa Hezbollah a ciki, sai an sa issue na Lebanon a ciki. Wannan abubuwa da suka faru kenan, wanda yake mun ga kuma akwai rahotanni da suka fito wanda suke nuni cewa ita Pakistan ta ce za ta ci gaba da wannan sulhu duk da an tashi wato ba a cimma matsaya ba. Za ta ci gaba da tattaunawa, za ta ci gaba da jawo shawo kan waɗannan ƙasashe don a zo, wanda ke ta kuma yi wa duniya alƙawarin cewa za ta kuma zama da su, za ta kuma gayyata su a zo a kuma zama a ci gaba da tattaunawa, tunda dai an ɗan samu matsaya a wasu ɓangarori haka. Amma waɗannan manyan ɓangarori guda uku da muka lissafa su ne aka samu wannan turjiya ɗin, aka samu rashin daidaito. Shi isa wato kwata-kwata ma aka ce abun ya failing, ba a cimma abun nan ba. To abin da ake jira a gani shine, to wannan rashin cimma matsaya ɗin zai nuna kenan za a ci gaba da kai wa juna hare-hare, ko me zai faru, wanda ke muna jira mu gani. Wanda ke mun riga mun sani ita ƙasar Israel ce take a koma a ci gaba da kai wa juna hare-hare, wanda yake ita Amurka, wato ko da dukkan Amurka da Iran din so tunda har suka yi da su su zauna, to kowannen su yana so a tsagaita, a zo a yi sulhu abin. Amma ita Israel matsayinta daban ne da Amurka, matsayinta daban ne da Iran. So take a ci gaba da yin wannan yaƙi, wanda ta ma fito fili ta faɗa, wanda ke kowa ya ji. To wannan abubuwa da suka faru kenan a wannan wato abu da ya abin nan, wanda yake mun ji kuma labarin da ita daddade ita ɓangaren Iran ta ce ba ita jiragen America ba su wuce ba, amma ita kuma America ta ce jiragen ta guda biyu destroyer sun wuce don su gano bama-bamai da aka dasa a cikin ruwa, wanda yake suke so su kwakwashe su da sauransu, a inda ita kuma Iran ta ce sun zo za su wuce, suka kira Pakistan suka ce to wannan abu zai violating, wata zai karya dokan tsagaita wuta, tunda za su wuce da wannan jirage, kuma jirage ne na yaƙi, ba jirage ba ne na abin nan. Wanda ke wannan abubuwa da suka faru kenan, wanda ana ganin dai akwai yiwuwar a kuma zama, amma kafin a kuma zamar akwai yiwuwar kuma su kai ma juna hare-hare, wanda yake idan aka haka kuma zai dawo da yaƙin ne wato baya, za a ci gaba da gwaza. Wanda yake kuma ƙasashen Larabawa sun fito sun ce su suna da ƙorafi. Ƙorafinsu shine me yasa ba a sa su a cikin tattaunawar da aka yi ba. Hatta ita ƙasar Isra'il ɗin ta yi ƙorafin me yasa ita ma ba a sa ta a cikin tattaunawar ba. Wanda yake ƙasashen Larabawa sun ce an musu ruguzo, an musu barna, saboda haka suna neman su ma a biya su compensation, kamar inda Iran take buƙata ita ma a biya ta diya, su ma suna nema a biya su diya su ƙasashen Larabawa. Wanda yake kuma mun ga wani abu da ya ɗau hankali a inda ita Pakistan ta kai jet fighters ɗinta a ƙasar Saudi Arabia, duk da ta nuna ba wai tana da ta kawo wani yaƙi a saboda wani yarjejeniya da suke da shi da ita da ƙasar Saudi Arabia, kada Saudi Arabia ta ga wani abu ya same ta ba ta yi wani abu ba. Wanda ke mun sani akwai alaƙa tsakanin Pakistan da Iran, kuma wannan ya nuna zai nuna wa Iran ta yi ƙoƙari ta samu a sulhu, kada ta matsa wa Pakistan ta je ta yi abin da ita kanta ba ta so ta yi da sauransu. Wanda ke tun da Iran ta ga Muhimmancin mashigin ruwan Hormuz, to fa za a dinga ja da Iran kenan akan wannan mashigin ruwa na Hormuz. Wato ta ma fahimci kila ya ma fi makamin nukiliya, tunda ta toshe makogwaron ta ga duk duniya an fara kakari. So.